إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara gode wa Allah wanda ya nemta mu da neman musulunci, ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji, domin ɗora da ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Sharhu Usul Thalatha, wanda bijimin malami Ashak Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa, tare da samun gagarumin sharhi daga samahata Sheikh Abdulaziz bin Baz. Gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Idan ba a manta ba, yau muna kan darasi na 63, sannan za mu tashi a shafi na 43 cikin yardar Allah. Bayanin dai da malam yake ta korowa dangane da wannan martaba ta biyu, bawa ya san addininsa. Kada ka zama bagidaje, kana addini amma baka san me addini ba. Kada ka zama soko, ya zama na cewar baka ma san me kake a rayuwar ba. Kada ka zama dolo na kasa fahimtar me ya kawo ka doron duniya. Allah ce ya ka zo ne don kai masa bauta, to bautar sai ka sanya za a kai bautar. To wannan shine malam yake bajewa, yake fayyace mana yadda abubuwan nan suke. To an yi magana akan kalmar shahada, rukunan nan na musulunci, mu shaida babu wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah, ko mu shaida annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Sannan tsayar da sallah, bayar da zakka, aikin haji, azumi, zakka, waɗannan su ne suka haɗu sai suka zamanto abubuwa guda biyar. To kowannen su malaye magana a kansu, sannan sai yake kawo dalilai waɗanda za su tabbatar da wannan. To shi yasa nan ya ce wa dalilus salati, dalili akan abin da ya shafi sallah, wa zakati, da kuma zakka, wa tafsirut tauhid, da kuma tafsiri, bayani dangane da abin da ya shafi wannan kalma ta la ilaha illallah, ita ce kalmar tauhidi. To waɗannan gaba ɗaya sun zo a cikin aya ƙwaya ɗaya, wadda kuma ayar ta zo cikin surorin da ke ƙasa-ƙasa, wanda da wahala mutum a ce a izo ɗaya ko izo ɗaya gagare shi bai haddace ba. To ita ce ta dunkule wannan kalmar shahada, sallah, zakka. Shine faɗin Allah: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Hadha tafsir at-tauhid. Wato waɗanda Allah ya yi nace ai ba mu umarce su ba sai dan su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna karkacewa daga kan duk wani addini na ƙarya zuwa ga addinin Allah, addini na gaskiya. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa mala ya ce haza tafsirut tauhid, wannan ce tafsirin da aka yi magana game da abin da ya shafi tauhidi. A gaba sai ce wa yuqimu sala, sannan suna tsayar da sallah, wa yu'tu zaka, kuma suna ba da zakka. Waɗannan guda biyu su maga sun fito, maganar sallah, maganar kuma zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan fa shine addinin da yake tsayayyen addini, addinin da Allah ya aminta da shi, ya yarda da shi. Ba wani addini a wajen Allah idan ba addinin Allah ba, addinin musulunci ba. Kar amanta, a can baya makon da ya gabata, abin da muka rufe da shi ko abin da malam ya rufe mana da shi na karatun nan shine kada mu yarda mu bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah shar'anta mana. Inda gaske muna son manzon Allah, to fa ba ma zari ruga, ba za mu shiga gabansa ba. Dama Allah ya gaya mana la tuqaddimu bayna yaday Allahi, sai ce wa rasuli wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Ba shiga gaban Allah. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli.
Gaban Allah ko gaban manzon Allah? A haka kuma la tarfa'u aswatakum ce fawqa sautin nabi. Kada ku daga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. To ko da baka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo wajen maganganu irin nasa, to ka tankwara harshe, ka yi magana mai daɗi, ka yi magana mai kyau, kuma ka yi ladabi a nan wurin. Amma ana gaya maka manzon Allah ya ce, wala mu ba nan muke so, mu alkur'ani kawai muka sani kaji. Subhanallah. Ta mai waƙa ya ce duniya ta zo me? Ta zo ƙarshe. Wanda duniya ta zo ƙarshe yaushe malam? Ko zancen babanka ne aka ce babanka ya ce ai an rasa na ko? A girmama wannan kalmar, ballantana wanda ya fi kowa. Wanda ya fi kowa ya sha kan kowa, ina magana malam. To duk wani aiki, kamar yadda na Aisha Allah ya ƙara mata yarda uwar muminai, ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne ya ce duk wanda ya aikata wani aiki babu ruwanmu a ciki, al'amarin ba daga wajen me yake ba, wanda Allah ya ce wannan abin komamme ne, juyayye ne, ba za a karɓa ba. Saboda me? Ka kawo abin da baya daga cikin shari'a. Wannan tunaninka ne, son zuciyarka ne. Abin da ya kamata mutane mu dinga ganewa, duk abubuwan nan dake da dake dalla dalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya nusar da su. To wani abin zaka ga, ah, to ai abin mai kyau ne, me laifi dan na ɗauka na yi? Ga misali, wanda yanzu ya zo zai yi sallah, idan yana tsaye, me aka ce yayi? Ya karanta Fatiha ko? Sai ya karanta sura ko faqra'u ma tayassara min alquran, ka dan karanta dan wani abu ko aya ɗaya karanta, saboda haka shikenan sallar ka tayi. To amma yanzu abin da kake yi a cikin ruku'u, tasbihin da kake a ruku'u, idan ka ɗauko shi yanzu ka kawo nan, abu ne mara kyau ka yi ko abu ne mai kyau? Ni ba na jin ku ai. Yawwa, abu ne mai kyau tunda tasbihi ne ko? To sai aka kawo shi wajen karatun Fatiha. Kun ga an kawo abu mai kyau. To amma abin ya yiwu? Me yasa bai yiwu ba? Saboda ba haka aka koyar da shi ba, haka aka ce ayi ba. An gane? Gashi kuma mai kyau ne. To da yawan abubuwan da wasu suke ɗaukowa ɗan su ce, a to me laifin kaza? Eh to ai dalilin da yasa saboda ba hakan aka ce ai ba ne. Ko mun kyansa, ka yadda yana da kyau, amma kai baka isa ka koya kanka ko kai kai dan kanka ba sai yanda manzon Allah ya ce ma kai. Shikenan. Kuma ƙarya ka ta sha ƙarya ka ce ka kafi shi sanin. Shi sako aka aiko masa, shi wahayi ne, aiken na Allah ne. To kaga kai ta ina yanzu ka samu naka, kaga rigima ce, rigima ce. Wallahi ba kyau. Mu yi ƙoƙari mu tsaya mu yi addini da gaske. Yanzu wani kwarabi da na gani wannan kwana biyun nan a social media, na ga an yi wani gangami na ɗan shugaban ƙasa, sai ko bikin shekararsa ko cika shekara 40 ne, na ga sun zo suna salatul haja. Ana salatul haja, gangamin fa matasa sun taru suna sallah. To don Allah ina aka samu wannan sallah? Dan saboda ne ya shiga shekara 40, ko ɗan shugaba ne ko ba ma ɗan shugaba ba, a ina ake yin wannan? Me yasa za ku dinga yin haka? Shi ɗan arewa wani lokaci Kano ma bai san kansa wallahi. A gani. Kuma da abu ya koma tallar siyasa. Kawai dan siyasa dai ake ta waɗannan abubuwan. To yanzu ka zo ka yi sallah raka'a biyu, ya ce wannan abu ai ka san mai kyau ne, sallah ai ba za a kushe ta ba. Eh to ba kushe ta ba, amma wa ka taɓa jan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a yi wannan? A ina aka ce ai? Wannan abun kuskure ne, ku daina yi, ku san kanku, san kanku. Yanzu za a yi kamfen, ai ba a ce kada a yi kamfen ba. Yi kamfen mana, shikenan, ra'ayinka ne, fahimtar ka ne, kai ka riga ka gamsu, tunda ka gamsu shikenan, mu je zuwa. Ka gani? Ai mantawa kai, ana ta kashe maka yan uwa, an tashi garuruwa, an kori nagari, an kashe ilimi, an kashe maka noma, an hana ka rayuwa, wani ma an raba shi da iyayensa, wasu yayan an raba su da iyayensu, wani dan uwa da dan uwa, wasu fa an kashe gaba ɗaya ma ba sa doron duniya gaba ɗaya.
A gani? Wahala ta ko'ina. Ba ma sai a yi ta wani abu na kuskure ma dole sai an cusa maka wani abu. A'a, in daɗi ne shikenan, ai daidai tare ake. Idan ma ba daɗi ba ne, ai shikenan tare ake. Da wanda ya jangwalo, dama abin da yasa ake faɗa a ce hattara shine saboda me? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku tsoron fitinan nan wanda idan ta tashi ba ta keɓanta da wanda ya jangwalo ta. A ba iya kansa take zama, kan mai uwa da wabi. Duk abin da yanzu in ka zaɓi shugaban ƙasa, mai shugaban ƙasar nan yayi gaba ɗaya duk ta shafi kowa. Ta shafi kowa, ba za a ce banda wani banda wani ba. Yanda aka zo aka ce shikenan man fetur an janye tallafi, waye bata shafa ba? Sai dai su manyan ko? Amma duk wani wanda yake zuwa wannan kasuwar ƙasa ƙasa, ai kaga ba wanda bata shafe shi ba. Da aka kiya buɗe mana bodojin mu na arewa, wa ta shafa? Ai kun ga duk ta shafe mu gabaki ɗaya. Da ba a daina kisan ba, ai duk ta shafe mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, yanzu kun ga dai an daɗa canji na manyan jami'ai na tsaro na ƙasa wanda ya shafi harkar sojan sama, ƙasa ko da sauransu. To yanzu sai dai ka yi addu'a Allah ya sa wannan canjin ya zama alkhairi. Amma har yanzu ba za ka iya cewa a zahiri ga ta yadda za a rabu da waɗannan matsalolin da muke ciki ba. Mafi girman abin da ya kamata mai wallahi koma kawai ga Allah malam. Mutane sallama, sallama, koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Koma ga Allah shikenan, huta roro da izinin Allah. Amma in ba haka ba wallahi za mu zauna mai ta karanka ta. Allah ya ganar da mu kuma Allah shiryar da mu. To wannan su ne hujjoji da aya guda ɗaya ta haɗa. Wa qala ta'ala, sai kuma faɗin Allah madaukakin sarki, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Waɗancan mushrikai ko waɗancan abokanan zaman ku amma ba akan addinin ku suke ba, sai ya zama da sun tsaye da sallah. A'a, suka tuba, sannan sai suka tsaye da sallah, wa atu zakka, sannan sai suka ba da zakka, to fa ikhwanukum fid din, waɗannan yan uwanku ne a cikin addini. Shikenan, yan uwanku ne. Kun ga ba su zamanto sun zama daidai da mu ba sai da me ya faru? Sai da suka tuba suka kama igiyar la ilaha illallah. Ba su zama namu ba, ba su zamanto muna tare ba sai da suka yi me? Sai da suka tsaye da sallah kamar yadda muke tsaye da sallah. Ba zamanto daidai da mu ba sai da suka yadda zakka shekara ta cika suna da dukiya, to sun cire sun bayar. To saboda haka annan sun zama ƴan uwanmu a cikin addini. Kuma ƴan uwantaka ta addinin nan ta fi ƴan uwantaka ta jini ƙarfi, saboda me? Ɗan uwanka da kuke ciki ɗaya idan ya kuskure ya ce ba shi ba Allah, to kun ga kai ma babu kai babu shi, ba kai ba shi. Amma kuma wannan da kuka haɗa igiyar la ilaha illallah, kuna nan a manne, kuna jone, kuma kuna tare. To sannan wa qala ta'ala, sai faɗin Allah madaukakin sarki, waɗannan duk hujjoji ne malai yake kawo mana su cikin Alqur'ani. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Ai idan ya zama sun tuba, suka ce sun tuba sun ba Allah, sannan suka tsayar da sallah, kuma bugu da ƙare suka bayar da zakka, to fa khallu sabilahum, saboda haka ku sakar musu hanyoyinsu yanzu, ku ba su dama. Saboda daga cikin irin horon da aka ce za a yi musu, ku kakkame su, ku ɗaɗɗaure su, sannan ku tare musu hanyoyinsu duk na sadarwa ga baki ɗaya. Shine idan lokacin da yaƙi ya halatta, kun san cikin lokacin wannan abin nan watan Muharram, wata ne mai alfarma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana yaƙi a ciki. Amma yanzu lokacin riga ya wuce, saboda haka shikenan an sake ku musulmai, ku yaƙe su, ku kame su, ku daddaure su, ku zazzaune duk wata hanya ta wadda za ta sadar da su da samun alheri, saboda haka ku abun nan. To amma sai yanzu sai suka tuba kuma suka yi sallah, suka bayar da zakka, shikenan wa khallu sabilahum, shikenan ku sakan musu hanyoyin, abinci ya dinga zuwa musu, man fetur ya je musu, wutar lantarki ta je musu, komai ma ya je musu, yanzu babu wata matsala, yanzu dama ta riga ta samu. To sai mala ya ce wa dalilin siyam, sai dalili akan abin da ya shafi azumi, shi kuma qauluhu ta'ala, ai fadar Allah madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaikumus siyam, Ai an wajabta muku yin azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabtawa waɗanda suka gabace ku. Wannan ya nuna ba mu kaɗai aka wajabta ba. Kafin mu ma na baya su ma sun yi azumi. Azumi kuma babban alheri ne. Da mutum zai wayi gari ya yi azumi ƙwaya ɗaya tal, saboda haka Allah zai nisanta fuskarsa da fuskantar azabar wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Kawai saboda yau kawai kayi niyya ka tashi da azumi. Don duk wannan kamin da nake faɗa, ibada, ibada, ibada. Mu tsaya kan ibada da abin da ibada take nunawa da kuma yanda yake akan tsarin doron shari'a. Saboda yanzu wani zai kirkiro akwai nisfu kaza, akwai nisfu kaza. Idan ka ce a'a, wannan fa hadisai ba su tabbatar da wannan ba, sai ya ce shi kuma zai fasa ba. Yanzu mu ɗauka kamar azumin tsofaffi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shafe wata guda yana yin azumi ba in ba watan Ramadana ba, in ji matarsa uwar mu'minai Nana Aisha. To ku ji fa wannan daga inda zancen nan ya fito, wanda ko mahaifiyarka ce dai ba waccan ta kololin ba, aka ce ta ce ka ce a ba ta faɗi ba daidai ba ko? To aka ce ga abin da ta ce, ita ta yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta ba da labari akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zar ce gashi bai taɓa ba. To kaga kai kuma me ya kamata ka yi? Kai kuma ka taɓa? Kar ka taɓa. Wannan ba addini ba ne, kar ka yi. Kar ka yi. Amma ga shi waɗanda aka lissafa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ana azumin kaza, yanzu ya halatta yau kai azumi gobe ka sha ruwa. Shi ake kira azumin Annabi Dawud. Yau kana azumi gobe shan ruwa, yau kana azumi gobe shan ruwa, ya halatta. To amma yanzu sai ka dunkule kawai shikenan du ka tafi, a'a, wannan ba a yi. Amma dinga sabawa yanzu ko a watan ne, yau kai gobe ka sha ruwa, yau kai gobe ka sha ruwa, wannan ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka dunkule ka ce gabaki ɗaya zaka tafi, sai ka ce azumin tsofaffi, sai aka ce a ai shi tsoho ma rangwame aka yi masa, ko azumin Ramadana ma ce aka yi ba zai iya ba, kawai ya ciyar. To ya kuma zaka ga labaita shi yanzu ka jiga ta shi? Ba a ce dole sai yayi ba. Wajibi ne mu dinga karatu, mu dinga zuwa makaranta, saboda duk mu dinga sanin waɗannan abubuwan da ake gaya mana. Ga yanzu musamman abin da ya shafi harkar matasa, matasa ɗin da kuma magana da nake ɗin na kutse cikin al'amarin da mutum yake ganin addini yake yi, amma kuma laifi yake wa Allah. Ya saka haramun a ciki amma kuma shi ko a jikinsa. Misali, yanzu mu ɗauki yadda na ga 'yan TikTok ɗin nan gaba ɗayansa sun zaburo, waɗanda suke harkar diramomi a ciki suna ta shirme, ana ta kiraye-kiraye wai a cire musu shugaban hukumar tace fina-finai Abba Al-Mustapha. Mun taɓa masa addu'a nan, ce Allah ya saka masa da alkhairi, saboda yanda ya zama na ɗan cikinsu ne, mai fim ne, amma ya zo yana yaƙi da baɗala. Dama mai Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu, ku tambayi mu abota sani in ba ku sani ba. Shi ya san hadarin, ya san illar, ya san matsalar. To dama shi ya cancanta da a ba waɗan, sai yake yaƙar baɗalar da ake yi. Yanzu sai na ga kowa yana fitowa, duk masu wannan shakiyancin, wai sai mutum kuma ya fito yana kumfar baki a cire shi gwamna, ya matsa mana, ya dame mu, ya yi kaza. Ku ba ku san Allah kuke wa laifi ba, ba fa gwamna kuke wa laifi ba, ba fa al'umma kuke wa laifi ba. Sannan yaɗa alfashar da kuke, ni abin da na ɗauka shine wallahi za su fito su ce to mun tuba. Ai dai sai ka yi laifin za a kama ka ko? Don baka yi laifin ba, ba zai kula da kai? Ya kamata mutane su zama masu adalci cikin al'amuransu. Shi gwamna yanzu ya bar ƙasarsa shikenan ta zama abin da zama nauyi ne fa da Allah ya ɗora masa. Allazina makkannahum fil ardi, Allah ya ce aqamu sala wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa nahaw anil munkar. Wajibi ne akan gwamna sai ya hana abubuwan da suke ba daidai ba. To kawai dan wai yana magana wai kaji mutum yana kumfar baki, ko mu fa ƙuri'an mu ce, mu za mu zaɓe ka. Ka ji dolo, ka manta cewar wanda yake ba da mulki shine Allah. In kai takamar ka zaɓe ka je duka gama zaɓen, idan Allah bai bayar ba wallahi ba zai ba. Idan kuma Allah ya bashi wallahi ba kai saka hana ba.
Ga abu nan karara, wai sai mutum ya ce maka wai ni na samo wa kaina sana'a, gwamnati bata bani wata sana'a ba, ni na zo ina yi. Akwai wani wanda ya ce wai shikenan shi wai dan ashar ɗin yake dan samo kuɗi. To shine kuma to ashar ɗin da kake kuma ta ina ya halatta? Da Allah ya ce ahallallahu al-bai'a ay wa harrama riba, ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. To duk wani abin da yake a kutse za ka yi masa na ba daidai ba a cikin kasuwancin haramun ne. Ku kullum in dai an ce ku yi daidai a shugabanci a ko menene, in dai za a ce ai daidai daidai fa da ma'aikaci yanzu fa akan latti, ka ce masa zo akan lokaci, baka da kirki. Kai ka zauna sai an tashi, baka da kirki. Kai ka daina fashi, baka da kirki. Kai ka tsaya ka koyi aiki, baka da kirki. Kai idan akwai ta harƙalla ko ta cuwa-cuwa ko wani magudi da ake yi, kar kai a bashi da kirki, gwamna cire shi. Wannan fa shine fa kalmomin mutane fa. A yanzu a cire an ba al-Mustafa, ba al-Mustafa, saboda haka yana rigima da mutane. To ta ina yake rigima da mutane? Yana yaƙar baɗala ku. Wallahi idan ba a hana ku wannan abun ba, tsinannu za ku zama wajen Allah. Saboda mai Allah da kansa ya fala, innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishata fil ladhina amanu. Mai Allah ya magana a gaba? Lahum azabun alimun ko fi dunya wal akhirah. Gidan duniya da lahira wallahi sai mutum ya zaba, sai ya haɗu da azaba. Wanda za su zo cikin al'umma mumine mutanen arziki sanan ga yada alfasha. To kai ka ce social media ce, to social media ita mece ce? Ba mumine a cikinta? Ba al'ummar musulmi? Kuma content ɗin dole sai ya zamanto irin wannan content ɗin shi kake nema. Ku zo yanzu kamar na mai wushira ɗin nan shikenan ya zo yarinyar mutane yanzu ita tana ganin cewa yanzu mutane ma ba kula ta za su yi ba, amma ya zo ya shigo da ita sai da ta shiga jikinsa yanzu kuma saboda haka shikenan yanzu ya taba jikinta haramun, baliga ce, ya sumbance ta haramun, ya rungume ta haramun, ya ɗauke ta haramun, kuma duk wannan shikenan kar a yi. To yanzu nan gaba ba mata wata mace ba, matar wani ce, ba babar wani ce, amma su duk a wurinsu wannan shikenan a bar mutum ya yi abu da ya zai bar ku yi wannan abin da kuka ga dama. In kuna ganin kamar hukumar tace fina-finai ce kaɗai, ba ita kaɗai ba ce. Akwai hukumar shari'a, akwai hukumar wannan hukumar zakka, wannan hizba, duk suna nan. Kuma duk wannan alhakinmu ne, wallahi sai mun hana. Wannan kuma ita ce ƙaunar shi mai girma gwamnan a hana baɗala, saboda wannan ne Allah zai kawo arziki cikin ƙasa. To wallahi da wannan tsoron Allah ne Allah zai daɗa bashi mulki. Don sai ya tsoraci Allah, in bai tsoraci Allah ba shikenan. Duk wannan kururuwa ne ya ce mu ne mu ne, ku suwa, ku ma ku yi wa kanku mana, ku ba kwa san gwamnan, ku zo ku zama gwamnonin mana. To Allah ne yake bayarwa sai ya bashi, kuma shi zai sake bashi. Ayo man yattaqillaha sai ji Allahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita. To yanzu da tausayin da shi gwamna yake nuna, da taimakon da yake wa mutane, da ayyukan da yake ta yi, za ka yi ba masa. To amma wannan menene ba addini yake yi ma? To ku kuma sai kuka zama marasa kunya, ba ku da tausayi, ba ku da tunani, shikenan sai a ƙyale ku abin da ga dama. Abba Al-Mustafa ya ta tayin abin da yake yi na gaskiya, kar ka yi abin da zaka faru kowa ko ka zalunci kowa. To kai ma sai Allah ya taimake ka. Kuma duk wannan kururo da suke kururo shaidan ce, innama zalikum shaytan yukhawwifu awliya. Shaidan ne kawai ke razanar da mutane da masoyansa. Allah ce fala takhafuhum wa khafuni, kar ka yadda ka ji tsoron su, ka ji tsoron Allah kawai shikenan. Ka tsoraci Allah, Allah shi zai tsare ka. Kar ka yi la'akari da kujerar ko kuma wani abu. Wallahi ko cire ka aka yi, in dai kai tsakaninka da Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Ko mutum ya dinga samun ɗaukaka a gaba. Zakan za mu yi addini da gaske, mu yi addini da gaske. Matasa ku daina ruɗuwa da waɗannan abubuwa na shirme. Ga in content ne yanzu akwai yarinya da tana da ina jin ko Habibu ko wace ce, wadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam take zuwa ta kawo ta bayani a kansu. Kuma tana nan tana da mutane jibge waɗanda suke binta. Ko ba ku san hadisin manzon Allah ba, sai kun yi ashar, sai kun yi batsa, sai kun fitar da jikinku. Yanzu wasu mata ne kwanan nan su biyu suka fito, har wata latsa kirjinta take yi tana maganganu akan halittar da Allah ya mata. Yanzu wannan daidai ne? Ku zo kuna ɓata tarbiyyar mutane kuma shikenan sai a ƙyale ku, sai tsinuwa ta faɗo mana tukunna. Ko Allah ya cire albarka daga cikin jihar mu, haka kuke so? Don haka kuke so, mu ba mu so, kuma ba za mu yarda da wannan ba. Allah ya shirya da mu kuma ya ganar da mu. To saboda haka game da wannan sha'anin azumin watan Ramadan, al-ayatu ila qawlihi subhana, zuwa ma faɗar da Allah yi shahar Ramadan, ai wannan wata na Ramadan, ai anna siyama Cewa anna siyama wajibun, cewa azumi wajibi ne alaikum akanku kullu amin, a kowace shekara, fi shahr Ramadan, a cikin watan Ramadan. To na ƙarshe, wa dalilin hajji, sai dalili akan aikin hajji, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, ay walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Yana ga gan mutane hajjattar ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala ga wanda ya samu dama, wanda ya samu iko. Kullum muna magana akan daman nan, bai gaza daga abubuwa guda uku ba: ka samu guzuri, kuma kana da lafiya, kuma hanya lafiya, to ka je ka yi aikin hajji. Wa huwa marratun fil umr, mala ya ce sau ɗaya ne tal a cikin shekara. Li qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, saboda fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, alhajju marratun, ai haji sau ɗaya ne a rayuwa. Faman zada fa huwa tadawwu, wanda dai ya dada to wannan kuma tadawwi ne, nafila ne. Fa hadhihi arkanul islam al khams, mala ya ce wannan fa su ne rukunnan musulunci guda biyar. To nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na fara daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.